أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. فإذا نفر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير. فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Barkanmu da saduwa a yau ranar Alhamis. Barkanmu da saduwa a yau ranar Alhamis, 9 ga watan Ramadan, shekara ta 1447, wanda shine muwafaka da 26 ga watan biyu, shekara ta 2026. A daidai wannan lokaci, a wannan masallaci na Masjidu Uthman bin Fodi da ke wannan unguwa ta Ruwan Kwatas, a ta Buhari Kwatas, daga Ruwan Kwatas ne a wannan unguwa ta Buhari Kwatas, muna gabatar da karatu ne na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul An'am. Kuma a jiya mun karanta aya ta 7 a cikin surar, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: walau nazzalna alayka kitaban fi qirtasin falamasuhu bi aydihim laqala alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin. Allah ya ce walau nazzalna alayka kitaban, kuma da za mu saukar maka da wani littafi fi qirtasin, wanda aka rubuce shi a cikin waɗansu takardu, falamasuhu bi aidihim, kafiran su rinka shafa shi da hannayensu, da qala alladhina kafaru, wallahi da kafirai sun ce in hadha illa sihrun mubin, wannan ba komai ba ne face sihiri, kuma sihirin a fili a bayyane. A ƙarƙashin wannan ayar mun karanta waɗansu ayoyi makamanta wannan da ke nuna cewa kafirai duk wani abin da suka nema a zo musu da shi, to ko da an zo musu da shi ba za su yi imani ba. Mun karanta irin su faɗin Allah Maɗaukakin sarki: walau annana nazzalna ilayhim mala'ikata wa kallamahumul mauta wa hasharna alaihim kulla shay'in qubulan ma kanu liyu'minu illa an yasha Allah walakinna aktharahum yajhalun. Wato da lalle mu, inji Allah, za mu saukar musu da mala'iku, kuma mamata su rinka yin magana a gare su, Kuma mu tada komai suna ganin sa yayi magana da su. Allah ya ce ba za su yi imani ba sai idan Allah madaukakin sarki ya ga dama. Walakin na aktharuhum yajhalun, sai dai da yawa daga cikin su yajhaluna, suna ainihin jahiltar wane ne Allah. Mun tsaya kan wannan ayar tare da alƙawarin cewa yau insha Allah ta'ala za mu sake komawa kanta. A jiya a lokacin da malam yake karanto mana waɗancan ayoyi da ke cikin suratul Isra wanda suke tabbatar da cewa kafirai ko da an zo musu da abin da suka nema ba za su yi imani ba, akwai ayar da muka tsallake ta da Allah yake cewa aw tusqita as-samaa kama za'amta alaina kisafan, ko kuma tusqita as-samaa, ka ainihin ɓantaro mana da sama, ka sauko mana da sama, saman ta faɗo a gare mu, kama za'amta alaina, kamar yadda kariya a gare mu, mana kamar yadda kariya cewa hakan zai iya faruwa, to muna so mu ga saman ta faɗo. Aw ta'tiya billahi, kai kuma dai ka zo da Allah ɗin shi da kansa, ka zo da Allah. Kafirai kenan. Aw ta'tiya billahi, ko ka zo da Allah, wal mala'ikati, da mala'iku. Yawa, ka zo da Allah da mala'iku qabilan, ga ka ga Allah ga mala'iku, kai ka ce kai annabin Allah ne, mala'ikun su ce da gaske annabin Allah ne, Allah ne ya turo mu gurinsa. Sai Allah shi kuma da kansa ya ce eh, ni ne na turo shi. To sai an yi haka tukunna mai imani. Allah yanzu wannan za su imani? Sai a zo shi kansa Allah ɗin ya zo kafin su yi imani. Shine auto sqita as-samaa kama za'amta alaina kisafan aw ta'tiya billahi wal mala'ikati kabila. Ita ce ayar da ajiya ba mu karanta ba, sauran mun karanta su. Jama'a, wannan cewa auto sqita as-samaa kama za'amta alaina, ko kuma ka ballo mana da sama, ka sauko mana da ita, sun yi makamanciyar irin wannan magana a cikin suratul Sad. Allah ya ce wa qalu rabbana ajjil lana.
وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب.
Isbir ala ma
اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب.
Allah ya ce wa qalu, kuma kafirai suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, kai zaka ɗauka wata kyakkyawar magana za su ajillana qittana, ka gaggauto mana da kasanmu na azaba. Ba dai ka ce a kiyama akwai hukuma, akwai azaba ba ga wanda ya kafirce maka, to muna shirye. Ajillana qittana, ka gaggauto mana da kasanmu na azaba, qabla yawmil hisab, tun gabanin ranar hisabi, ranar alkiyama. Ma'ana wutan nan da aka ce kafirai za su shige ta, to suna so a gaggauto musu da ainihin wutar tun anan. Azaban nan da aka ce za a musu, sun shirya ta zo su fara ganin ta tun daga duniya. Sai Allah ce isbir ala ma yaquluna, kai haƙuri ala ma yaquluna, akan abin da suke faɗi. Wa dhkur abdana Dawuda dal aid innahu awwab. Kuma Allah yau manzo Allah umarni da cewa rinka tuna bawansa Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, ma'abocin ƙarfi, innahu awwab. Babu shakka Annabi Dawud alaihi salatu wassalam awwab, mai yawan mai da al'amuransa zuwa ga Allah ne. Ma'ana kai koyi da annabawan Allah waɗanda da aka cutar da su suka yi haƙuri akan cutar da su da aka yi akan addinin Allah. Jama'a, dukkanin irin waɗannan maganganu maganganu ne masu ɓata rai, masu ƙona rai akan addinin Allah.
A rinka maka izgilanci, a rinka faɗa maka miyagun maganganu, a rinka faɗan maganganu masu girma don kawai a bakanta maka. Wannan shine ragowar bayanin da a jiya muka jinkirta shi zuwa ga yau, muka alakanta shi da wannan aya da ainihin malam ya karanta a yanzu, cewa walau nazzalna alayka kitaban fi qirtasin falamasuhu bi aydihim laqala alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin. Aya ta gaba sai Allah ya ce
وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون.
Allah ya ce wa qalu, kuma kafirai suka ce laula unzila alaihi malak, ina ma da an saukar masa da mala'ika, ina ma da an saukar da mala'ika a gare shi, ba kawai shi ya zo ya ce mana shi annabin Allah ba, ba tare da mun ga shi mala'ikan da yake kawo masa wahayi ba, kawai ya zo ya ce shi an masa wahayi jiya, alhali ba mu ga wanda ya zo masa da wahayin ba. Laula unzila alaihi malak. Sai Allah ya ce walau anzalna malakan, ya ce da za mu saukar da mala'ika kan ai la qudiya al'amr, da al'amari ya riga da ya kare, da an gama zartar da al'amari. Wana in dai kaga mala'iku sun sauko saboda kafircin da kafirai suke, to tasu ta kare kenan, azaba za a musu. Lokacin da Allah ya tura mala'iku zuwa ga mutanen Annabi Lut, ba ƙarshen su ba ne ya zo? Ƙarshen su ne ya zo, su ba su ma sani ba. Sun ga waɗansu mutane sifa ta matasa saffa, kowa ya zo yana gaggawa, yana sauri, yana neman ya ɗauki halakarsa. Kowa yana so a bashi halakarsa ba tare da ya sani ba. Waja'ahu qaumuhu yuhra'una ilayhi wa min qabl kanu ya'maluna sayyi'a. Mutanen suka zo suna gaggawa, wa min qabl, kafin lokacin fa sun kasance, kanu sun kasance ya'maluna sayyi'a, suna miyagun ayyuka, suna aikata miyagun ayyuka. Qala ya qawmi, Annabi Lut ya ce musu, ya ku mutane na, ha'ula'i banati hunna atahharu lakum, ga waɗannan ƴaƴana ne mata, yana nufin ƴan mata da suke cikin al'ummar, hunna atahharu lakum, sun fi tsarki a gare ku. Mana namiji ya auri mace, ba wai namiji ya mu'amala da namiji ba. Fattaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah mana, ku ji tsoron Allah mana. Wala tukhzuni fi dhaifi, kada ku kunyata ni fi dhaifi, a cikin al'amarin baƙina. Baƙi ne fa suka zo, kuma kowa wai ya zo yana neman a bashi ɗaya daga cikinsu. Mana mala'iku ne Allah ya turo don su hallakar da mutane, sai suka zo a sifar matasa, su kuma tun da 'yan luwaɗi ne suna neman irinsu ne. Shine kowa ya zo yana gaggawa a bashi wannan, ma'ana yana cewa shi zai ɗauki wannan, wannan shi zai karɓi bakuncin wannan, wannan shi zai, ba su san mutuwarsu ba ne. Alaysa minkum rajulun rashid, yanzu duk cikin ku ba wani mutum guda shiryayye, dukkan ku mutanen banza ne ku. Alaysa minkum rajulun rashid, yanzu duk cikin ku ba wani shiryayyen mutum. Qalu, sai suka ce, laqad alimta ma lana fi banatika min haqq. Duk wani dabar da mutum yake a yau, to an samu ɗan dabar da ya fi shi ta'addanci. Mana fa su gaba ɗayansu su haka suke jama'a, dukkan su haka suke su. Suka ce laqad alimta ma lana fi banatika min haqq, haƙiƙa ka san cewa ba mu da wata buƙata game da ƴaƴanka mata. Wa innaka lata'lamu ma nurid, ai lalle kai ka san abin da muke so. Me suke so? Maza. Da haka kamar wa'azin ka gefe. To amma me ya faru daga baya? Bayan waɗannan ayoyin can gaba Allah ya ce falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safila, yayin da al'amarin mu ya zo sai muka sanya saman ta koma ƙasa, ƙasan ta koma sama. Ba haka kaɗai ba, wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mamdud, kuma muka musu ruwan soyayyun duwatsu daga cikin wutar jahannama.
Kenan ashahid a nan jama'a, lokacin da mala'ikun suka zo, ai kaga ƙarshen mutanen Annabi Lut ne yanzu. Shi yasa da suka bi wajen Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam suka ce inna ursilna ila qaumi Lut, an tura mu ne zuwa ga mutanen Annabi Lut, domin Annabi Lut yayi zamani da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Kun fahimta? Suka ce an tura mu ne wajen mutanen Annabi Lut saboda me? Saboda mu halakar da su. Da haka in dai kaga mala'iku sun sauko jama'a, ɗayan biyu, in dai kaga sun sauko wajen mutane da wannan irin wannan muhimmar, ɗayan biyu ne: ko dai sun sauko ga ɗaiɗaikun mutane kafirai saboda su musu uquba a lokacin mutuwarsu, tun kafin uqubar kabari, tun kafin ta kiyama. Irin wannan ne Allah yake cewa walau tara idh yatawaffal ladina kafaru al mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum wa dhuqu azabal hariq. Ina ma da zaka ga lokacin da mala'iku suke zuwa wa ainihin kafirai, yadribuna wujuhahum, suna dukan fuskokinsu, dan ka san fuska ita shine muhalli mafi kima a jikin dan adam. To ana dukan fuskokin, wa adbarahum, kuma ana dukan bayansu, wa dhuqu, ana ce musu ku ɗanɗani azabal hariq, azaba irin ta gobara, azaba mai tsanani. Wannan ga ɗaiɗaikun kafirai kenan a lokacin mai mutuwarsu, ko kuma jumlatan an turo mala'ikun zuwa ga waɗansu mutane da suka kangare wa Allah, suka kafirce wa Allah, su ne kamar mutane Annabi Lutu, jumlatan kaga lokaci guda aka ainihin hallakar da su. Mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam lokaci guda aka hallakar da su. Kun fahimta? Mutanen Fir'auna da mutanensa lokaci guda aka hallakar da su. Haka Samudu lokaci guda aka hallakar da su. Dukkaninsu mala'iku ake turowa don su musu mai uquba, don su hallakar da su. Jama'a, kun fahimta? Allah ce wa qalu, suka ce laula unzila alaihi malak, ina ma da mala'ika ne zai sauko a gare shi, shi annabin, ba wai ya ce mana shi annabi ba ne ba tare da mun ga mala'ikan ba. Allah ya ce walau anzalna malakan, ai da mun saukar da mala'ika, la qudiya al-amr, to da al'amari kuma ya kare, da ba za ma su samu damar yin magana ba ko thumma la yunzaru, sannan ba za a ainihin wato jinkirta musu ba. Walikulli ummatin ajal, idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'a wala yastaqdimun. Kowace al'umma tana da lokaci, kamar timetable ne, daga ranar kaza zuwa ranar kaza za ta gama duk abin da za ta yi na ƙwarai ko na banza. Idan ajalinta ya zo, to ba za a ƙara musu, wato ba za a ainihin jinkirta musu ko da sa'a ɗaya ba ko a ƙara musu, haka ba zai faru ba. Jama'a, kun fahimta? Irin wannan maganar kafirai sun yi ta yin ta a wurare da dama, kamar yadda Allah ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani mai girma. Misali, ya ce wa qalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'am.
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة أو تكون له جنة يأكل منها.
أو تكون وقال الظالمون
وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا.
انظر كيف ضربوا لك الأمثال.
انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا.
Allah ya ce wa qalu, kuma kafirai suka ce ma li hadha ar-rasul, me ya samu wannan manzon? Suna nufin manzon Allah. Ya kulu ta'ama, yana cin abinci fa. Shi ba bawa ba ne na Allah? To yanzu cin abinci laifi ne? Ya kulu ta'ama, yana cin abinci. Wa yamshi fil aswaq, kuma yana tafiya a cikin kasuwanni kamar yadda sauran mutane suke shiga kasuwa. Kamar yadda waɗancan kafirai suke cewa wala in ata'tum basharan mithlakum innakum idhan lakhasirun. In dai kuka yi da'a wa mutumin da mutum ne irin ku, wallahi ku taɓaɓɓu ne. Da waye za su yi da'a kenan?
A turo mala'ika. To mala'ikan ma an ce an turo ba za su yi imani. Ya'kulu ta'ama, yana cin abinci fa, wa yamshi fil aswaqi, kuma yana tafiya a cikin kasuwanni. Laula unzila ilaihi malak, ina ma da mala'ika za a saukar a gare shi, fa yakuna ma'ahu nadhira, sai mala'ikan ya rinka gargaɗi tare da shi. Mana idan annabin ya je wa'azi ya ce Allah ya ce kaza kaza kaza, in an saba wa kaza sakamako shine wuta, to sai mala'ikan ya ce haka ne wallahi, abin da ya faɗa ɗin nan haka Allah ya ce. To wai haka suke so ai. Kun gane? Eh. Aw yulqa ilaihi kanzu, ko kuma a jeho masa wata taska ta arziki. A jeho masa wata taska ta arziki, a ce wannan mazubin, wannan ainihin taskar mallakarsa. Aw takunu lahu janna, ko kuma ya zamto yana da wani lambu ko gona ya akulu minha, wanda zai rinka ci daga gare ta, kawai sai dai a je a ɗebo ya ci. Wa qala adh-dhalimuna, azzalimai kafirai suka ce, in tattabi'una, bi ma'ana ma tattabi'una, in tattabi'una illa rajulan mas'ura, ba kowa kuke bi ba face mutumin da aka sihirce shi. Jama'a, ba wai mai sihiri ba, mutumin da aka sihirce shi. Ma'ana in mai sihiri ne da menene, da zaɓinsa ne. Wanda aka sihirce shi, ma'ana shi ma ba haka ya so ba, da ba haka muka san shi ba, lokaci guda kawai ya kama irin waɗannan maganganun, da haka ku bar shi kawai, sihiri aka masa. Allah ce unzur, ka duba ka ga, kaifa darabu laka al-amsala, yadda suke buga maka misalai, fadallu, suka ɓace daga bin hanya madaidaiciya, fala yastati'una sabila, ba su da damar komawa kan hanya wacce take madaidaiciya. A wani waje Allah madaukakin sarki ya ce wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana laula unzila.
وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل إلينا الملائكة لولا أنزل إلينا الملائكة أو نرى ربنا.
Laula unzila ilaina almala'ikatu.
لولا أنزل إلينا الملائكة
Laula unzila alaina, laula unzila alaina almala'ika.
لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا.
Laqad istakbaru fi anfusihim.
لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا علوا كبيرا.
Wa ataw, haka ne, laqad istakbaru fi anfusihim wa ataw utuwan
وعتوا عتوا كبيرا.
Allah ya ce wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana, kuma waɗanda ba sa fatar haɗuwa da mu, kafirai kenan, suka ce laula unzila alaina almala'ikatu, ina ma da an saukar da mala'iku akan mu, aw nara rabbana, ko kuma ma mu ga ubangijin namu, ko mu ga ubangijin namu, mala'ikun su sakko su tabbatar da cewa babu shakka Muhammad bawa ne na Allah, a wato manzo ne na Allah, ko kuma shi Allah da kansa ya sauko ya mana bayani. To ko a matsayin su kenan, ma'ana wai kar ma a kawo wani ɗan aika, Allah ya zo da kansa ya ce wannan fa ni na turo shi. Allah ce laqad istakbaru fi anfusihim, haqiqa istakbaru fi anfusihim, sun yi girman kai a kawunansu, wa'atau, kuma sun yi taurin kai, utuwan kabira, taurin kai mai girma. Sun yi taurin kai, sun yi girman kai. In ba haka ba, ya za a yi su ce ba za su bi wanda su kansu sun yarda da shi ba? Ya za a yi su ce wanda suka tabbatar da cewa ba shi da sifa ta ha'inci ko cin amana, kuma su ce masa mas'ura, su ce sihiri aka masa? Mana akwai wani abin da ya hana su yin imani shine girman kai. Suna ganin yanzu wannan bai wuce ɗa a gare su ba, bai wuce ƙani a gare su ba, yanzu su yi imani da shi? Laqad istakbaru, sun yi girman kai.
Shi yasa hatta mutanen Fir'auna, kafurai da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata a cikin suratul Naml, ya ce sun yi jayayya da ayoyin Allah, amma a zukatansu fa sun san haka abin yake. Wato jama'a, idan mutum yana so ya zauna lafiya ko, idan dai saƙo ya fito daga wajen wani komin ƙasƙancinsa jama'a, kar ya kalle shi, shi ya kalli wanda ya turo shi da saƙon. Allah ce waye, falamma ja'atuhum ayatuna mubsiratan qalu hadha sihrun mubin. Yayin da ayoyinmu suka zo musu, su kafiran, mubsiratan, a fili ƙarara. Yanzu jama'a, Fir'auna, dan girman Allah, wace aya ne bai gani ba? Shi da mutanensa waɗanne ayoyi ne ba su gani ba? Walaqad akhadna ala fir'auna bis-sinina wa naqsin min ath-thamarati la'allahum yadhakkarun. Sun ga ainihin fari, sun ga tawaya na ainihin wato 'ya'yan itatuwa da kayayyakin abinci. Kaga guda biyu a nan. Fa idza ja'atuhum alhasanatu qalu lana hadhi wa in tusibhum sayyi'atun yattayyaru bi Musa wa man ma'a. Idan wani abu mai kyau ya same su, aka samu yalwar arziki, aka samu abin nan, yabanya mai kyau, sai su ce wannan daman namu ne, daman ya kamata a ce mun samu. In an samu akasi kuma fa, sai su canfa Annabi Musa da shi da wanda suka yi imani da shi, suka ce duk shu'umcin Musa ne da mutanensa. Mana irin da yadda ake yanzu, idan mutum yana cikin abubuwa suna garawa, yana cikin kwanciyar hankali da yalwar arziki, yana aure, idan matar ta shigo sai aka kore shi a gurin aiki misali, ko kuma ya samu matsala na abin a kasuwarsa, sai a ce ya aure mai farar kafa ne misali. Kun fahimta? To shikenan, to duk sanda wani mugun al'amari ya same su, sai su canfa Annabi Musa alaihi salatu wassalam da shi da waɗanda suka yi imani da shi. Allah ce camfin su yana gare su, walakin aktharuhum la ya'lamun, ko sai dai mafi yawancin su ba su san da haka. Abin da nake inda nake so na kai mu shine can mun samu ayoyi guda biyu. Allah ya ce a can gaba, fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalat. Fa arsalna alaihim tufana, mun tura musu da ruwa, ruwa irin na musiba, wal jarada, da fari, fari ba wanda aka saba gani, fari a cikin kayan abinci, fari a cikin tufafi, fari a cikin ruwan sha, fari suka zama musiba a gare su. Wal qummala, da kuma kwarkwata, ita ma duk inda ba a tsammanin a ganta sai a ganta. Wadda da kwaɗi, da abin da ka buɗe ko sai kwaɗi a ciki. Ayan waddama, da jini, ruwa ya zama jini, kaza ya zama jini. Allah ya ce ayatul mufassalat, ayoyi ne ga sunan filla filla a fili. Fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. Suka yi girman kai, suka zamto mutane masu tsananin laifi wa Allah, masu kangare wa Allah. Yanzu an samu ayoyi guda nawa?
Bakwai.
Can biyu, nan nawa?
Biyar.
Biyar. To saura guda biyu su cika tara, dan Allah ya ce ya ba wa Annabi Musa ayoyi guda tara. Walaqad atina Musa tis'a ayatin bayyinat. Sauran shine hannu da kuma sanda. Guda nawa kenan?
Tara.
To duk Fir'auna ya san da su, shi da mutanensa sun san da waɗannan. Dan kaga waɗancan abubuwan da suka same su, har da Fir'aunan a ciki. Haka ne? Shi wannan ya ainihin ciro hannunsa daga hammatarsa ko aljihunsa, ya rinka abin nan, ya rinka haske, ya jefa sandansa ya zama ainihin macijiya, in ya riƙe ya koma sandan. A gaban Fir'auna hakan ya faru, kuma wanda ya gayyato ma sun tabbatar da cewa wannan fa ba mai sihiri ba ne, suka ma yi imani. Kaga ya ga waɗancan, ya ga wannan.
To yanzu wani uzuri ne yanke masa? Kuma ma har in ka koma waccan surar ta Araf, duk sanda wani abu ya faru na musiba a gare su, wajen Annabi Musa din suke dawowa. Walamma waqa alaihim ar-rijzu qalu ya Musa da'u lana rabbaka bima ahida indaka. Lokacin da annoba ta same su, sai su ya kai Musa, ka roki Ubangijinka saboda alƙawarin da yayi a gare ka. La in kashafta anna rijza, in har ka yaye mana wannan cutar, wannan annobar, la nu'minanna laka, wallahi za mu yi imani da kai, za mu yi imani da kai har da fashi Fir'auna. Wala nursilanna ma'aka bani Isra'ila, kuma za mu saki banu Isra'ila tare da kai, ma'ana azabar da muke musu za ta yanke. To me yake faruwa? Falamma waqa alaihim ar-rijzu ila ajalin hum balighuhu idha hum yankuthun. Yayin da wannan uqubar, wannan annobar, wannan azabar ta ainihin wato walamma abin nan, yayin da aka yaye musu wannan annobar zuwa wani lokaci da suka kai, idahum yankuthun, sai su dawo kan wannan laifin nasu su ci gaba. Ƙarshe me ya faru? Fanta qamna minhum. Mu koma wacce ayar jama'a, yanzu kaga ayoyi taran nan dukkaninsu Fir'auna ya gani, dukkaninsu mutanensa sun gani. Falamma ja'atuhum ayatuna mubsiratan, yayin da ayoyinmu suka zo musu mubsiratan a fili qarara. Kaga waɗancan ayoyin a fili suke qarara. Qalu sai hadha sihrun mubin, wannan sihiri ne mubin a fili a sarari. Sai Allah ya ce wajahadu biha, sun yi jayayya da ayoyin, amma haka kawai ba tare da sun sani ba, ba tare da sun fahimta ba. Allah ya ce wastaiqanatha anfusuhum, amma fa zukatansu sun sami yaƙini akan ayoyin. Me ya hana su? Allah ya ce zulman, saboda zalunci, wa uluwan, da jiji da kai da girman kai. Allah ya ce fanzur, ka duba kaga kaifa kana aqibatul mufsidin, yaya ƙarshen masu barna yake karewa. Yawa duk wanda ya fahimci gaskiya ko ya juya mata baya, sai yayi nadama duniyarsa da lahirarsa, sai yayi nadama duniyarsa da lahirarsa. Kwanciyar hankalinka a matsayinka na musulmi, idan kai musulmi ne, duk sanda ka fahimci gaskiya, kar ka duba ƙa'il na gaskiya, waye mai faɗanta, a'a gaskiya ne to shikenan ka ɗauka. Kai kafiri ne, ka ji tsoron ranar haɗuwarka da mahaliccinka. A'a kai fasto ne, kai reverend father ne, kai wane ne, ka san cewa abin da kake kai ƙarya ne, ka fahimci addinin nan na musulunci gaskiya ne, dan sun ce yana da wahala mutum ya kai wannan matsayin bai fahimci yana kan ƙarya ba ne, bai kuma fahimci addinin musulunci shine gaskiya ba ne. To ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron ranar komawarka gare shi. Kar ka duba abin da za a rinka tara maka a lokutan kaza, ranakun kaza, a ka duba haɗuwarka da mahaliccinka. Idan dai har mutum ya fahimci gaskiya ya bijire mata, to zai dawo yana kallon babu, wato zai samu kansa a wani yanayin da ba zai iya barin wannan ƙaryar da yake kai ba. Yasa kwanciyar hankalinka ana ce maka abu kaza gaskiya ne jama'a, to kai riko da wannan abu. Yasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba sa la'akari da wane ne ya faɗi magana kaza, in dai ya kawo hujja, ya ji annabi ya ce, ko ya ji wani ya ce annabi ya ce, sun samu tabbas yanzu nan za su yi aiki. To kun ga waɗancan ɗabi'un duk da na kafirai ne, musulmai da yawa a yau in mun alakanta abin da rayuwarmu ta yau da gobe, muna ɗaukan wata sifa wanda ba mu ya kamata mu siffanta da ita ba. Siffa ce wanda ainihi ta kafirai ne. Fahimtar gaskiya da ƙaurace mata to ba sifa ba ne ta musulmin ƙwarai, sifa ne ta waɗanda ba musulmi ba ne, sifa ne ta shedan. Manzon Allah fa sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa yayi wa wani da ya ga yana cin abinci da hannun hagu, ya ce masa ka ci da damanka. Sai ce la astati, ba zan iya ba. Ba fa ba zai iya ba, ya ce ba zan iya ba.
Sai manzo Allah ce lastata'ata, kar Allah ya saka iya. Ma mana'ahu illa al-kibr, ba abin da ya hana shi daga hannunsa na dama ya kai bakinsa sai girman kai, inji manzon Allah. Mai ruwar hadisin ya ce har ya mutu bai iya sake daga hannunsa ya kai bakinsa ba. Da haka ba a tsaurin, ba a girman kai wa nasi jama'a. A yau za ka ga idan wani zai ɗauki wani abun duniya ɗan shekara 20 da 30 da ya ba ma wani ɗan shekara 60 70, sai ka ga yana jikinsa har ɓari yake wajen karɓa saboda abun duniya ne. Eh, yana cewa yaro mai halin manya, ba haka ba, abokin tafari manya, wane a rinka abin nan iri-iri. Wannan ba za a ce shi ƙaramin yaro ba ne misali. To amma yanzu da za a zo wani abin da a musulunci ga yanayi ga hai'a da ake yin sa, sai wani ya ce a manya ba a musu haka. Mana miƙo ƙafarka, kai ma ka miƙa taka ƙafar, ku haɗa sahu. Wannan ba umarni ba ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba haka ba ne? To amma me yake faruwa shine ɗan shekara 15, ɗan shekara 18 da ya fahimci sunna ya matsar da ƙafarsa jikin ƙafar ɗan shekara 50, 60, 70, 80, sai ya rinka janyewa haka. Me yasa? Ma'ana shi ƙaramin yaro ne, dan me zai haɗa ne ƙafa da shi? Dan me zai haɗa ƙafa da shi? Saboda me? Saboda kibir, girman kai. Amma da zai ce to ga miliyan 2, ba zai ce dan me zaka bani bayan kai yaro ne. A kuɗin suna da girma, duk da daga yaro suka fito. To nasi ya fi kuɗi girma daga bakin ƙaramin yaro. Kun fahimta? Dan ai in za a bi ma tukunna wanne, wato tsakanin maganar da tsakanin shi mai karɓan, waye ko wani girma, wane ne ko wani daɗewa? Mana idan ɗan shekara 30, 20, 15 ne ya jawo hadisin, to shi hadisin ta iya yiwa shekarunsa 1400 da wani abu, haka ne? Shi kuma wannan shekarunsa 50. To waye babba kenan, shi ko hadisin? Hadisin. Ashe kaga kowannen awun ake ya nuna maka in shi yaron yaro ne, ta hadisin kuma babba ne. Da haka yanzu in ka miƙa wuya, ka miƙa wuya ga hadisin ne, ba ga shi yaron ba. Kun fahimta da kyau? Da haka ko ɗanka ne jama'a ya ce maka baba ba kaza fa an koyar da mu a makaranta ba kyau, shi wallahi Allah ya gafarta mana, shikenan. Kana yin kwana girman ka zai zama. Haka ne? Ha, an karantar da shi sibabul muslimi fusuqun, zagin musulmi fasikanci ne, sai ka kunduma ashar. Sai ce a'udhu billahi, sai ka ɓata rai. Ba ka ba ne ke faru. Yanzu me kake so ka nuna masa? Kai ne kake kan gaskiya. Misali, wa ya sa ka ashar ɗin ne? Ba shaidan ba? To in ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, yanzu yana koran shaidan ne daga wajen babansa. Ya fiye kore maka kuda da sauro. Haka ne? Shaidan yake kore maka, sai ka ci haka Allah ne gafarta mana. Astaghfirullah, shikenan sai ka jawo kanka kima. Amma ka ce ni ne zaka ce mu a'udhu billahi dan ba, sai ka ga wai an yi abin da ake cewa ramatni bida'iha wa zallat, wato shi shine mai laifin ba, amma sai wurgi yaron da mai laifin. Ce ma wacce ki sa hijabi saboda ga abin da aka ce mata annabi kaza ka to koya mun karatu. Yaushe aka haife ki, yaushe kika fara zuwa islamiyya, yaushe kaza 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 da sauransu. Wallahi jama'a ba a girman kai wa nasi. Gwanda ka amsa ya zama baka yi ba, ya dan fi sauƙi akan baka amsa ba kuma ka kalubalance shi. Kuna gani fa wani abu ne da ba ma in ba dan an samu nassi ba kana iya cewa wato rashin yinsa a gida ya fi ga mace, amma annabi ya ce in ta tambaya aka hana ta to an saba wa Allah ko la tamna'u ima Allah masajid Allah.
Masajid.
Wani sahabi da ɗansa ya ce wallahi la namna'ahunna, wallahi mu kan sai mun hana su. Mahaifin ya masa tatas har ya mutu bai sake kula shi ba, saboda ya ja maganar annabi, ya ja nassi ne, yaron kuma ya ce za su hana su. Shi wai saboda me? Ya nuna kishinsa ga matarsa. Kun fahimta? To yanzu kan ma ya ake, yanzu nassoshi ne za a ja saboda girman kai mutum ya yi kaza. Kana karanta nassin sai haka. Ka ce ba sai ka wani jamun hadisi ba, ka yi shiru kawai. Haka ne kuma haka ba? Jama'a, zaman lafiyar mu fa annabi ba cewa zai tafi ya bar mu da wannan abubuwa guda biyu, zai tafi ya bar mu da su. In mun yi riko da su ba za mu halaka ba har abada. To ya za a ce wai waɗannan nassoshin ne kuma mutane suke musu girman kai? A ce aya ne ta ce ka ce ba za a yi ba, hadisi ne ce ka ce ba za a yi ba, ka riƙe hadisinka. Allah ya sauka. Jama'a, wannan ba ɗabi'ar musulmi ba ne wallahi. Ainihi ɗabi'a ce irin ta kafirai muka ɗauke ta a yau kuma take wahalar da mu. Allah ya sa mu dace. Da haka Allah ya ce wa qalu laula unzila alaihi malak walau anzalna malakan laqudiya al-amru thumma la yunzarun. Allah ya ce suka ce ina ma da an saukar da mala'ika a gare shi, ya ce da an saukar da mala'ikan, da mun saukar da mala'iku, ji Allah, laqudiya al-amru, da al'amari ya riga ya kare, thumma la yunzarun, sannan ba ma za a ainihin wato yi musu jinkiri ba wajen azabtar da su. Yasa wani waje Allah ce kul ka ce law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina lanazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula. Inda a ce a doron ƙasa za a samu mala'iku da za su rinka tafiya a doron ƙasar mutma'innina, kuma a ce cikin nutsuwa, dan dai mala'iku suka sauka babu wani abin nan, babu tun nutsuwa kuma. Ha? Ba yanzu ba mala'iku ba fa, mutane irinka wanda aka shaide su da wani abin da ya sha bamban da ɗabi'ar mutane, in an ce sun shigo anguwa mutum biyar shida sai ga duk hankalin kowa ya tashi, kuma an fi 300, 500, ba haka ba ne? To za a ce mala'iku sun sauko, wa zai fita? Sun shigo, wa zai fita? Na jama'a, manzala da ya ga mala'ika Jibril da waɗannan fuka-fukan a yanayinsa haka, ya dawo gida manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da za a sauko da mala'iku doron ƙasa, to ya ma za ku yi in ba haukar wannan kafirai ba, ya ku nemi mala'iku su sauko? Na'am, su sauko a haka a surarsu, kamar yadda muka ambata jiya, tiya kuma mutuma'inina, ya za a ce cikin sun samu nutsuwa? Allah ce da haka zai faru, la nazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula, da mun sauko musu da mala'ika daga sama a matsayin manzo. Amma kuma hakan ba zai faru ba, kuma ma ba yadda za a yi su su iya jurewa a ce mala'iku aka sauko musu da su. Jama'a kun fahimta? Wannan ayar akan ta za mu tsaya insha Allah ta'ala. Wa qalu laula unzila alaihi malak walau anzalna malakan laqudiya al-amru thumma la yunzarun. Ayar da za mu shiga a gaba, ina so mu alakanta ta da ayar da take biye mata, mu yi tafsirin su baki ɗaya in Allah ya kai mu gobe. Abinda muka karanta zama da Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.